Yau ne ran mauludi na iyayen Ahmadi, Abdullah Sayyadi da Aminar Sayyadi. Barkanmu da maulidi na iyayen Mustapha da Abu Ɗalib Uba, Bintu Asad kan gaba, sun tattali mujtaba, girma ba a kai su ba.
Shara ake ta yi kenan.
Eh wallahi mai gida, har an fito.
Wallahi na fito, ina son in je wani aiki ne da ya kwana mai karasa shi.
Masha Allah, sannu da fitowa.
Yawwa, sannu.
Dama akwai maganar da nake so mu yi da kai in ka fito.
To, wace magana ce wannan?
So nake idan na gama ayyukan da nake zuwa Allah sama zuwa za mu je maulidin iyayen.
Eh, wallahi ni ma saboda wannan maulidin ne yasa na fito nake sauri in je in karasa aikin, in ya so sai mu zo mu tafi.
To shikenan, insha Allah, ni ma bari in sauri in gama abin da nake yi.
To insha Allah sai a hanzarta a sauri a gama yadda in muka zo za mu je mu halarci program ɗin da wuri.
Shikenan, a dawo lafiya.
To insha Allah, amma uwar gida.
Ko da aka ci mu ƙwallo ba a yi mu iya ba wallahi.
Yo nawa muka ci ku? Akai ka san ƙwallayen da muka ci ku ba ƙwallon wasa ba ce.
Ko bi ƙwallo nan muke ba.
Ai yo ƙwallo nawa muka ci mu?
A canza labari.
Yo nawa kuka ci?
A labarin me za a canza? Dan kun ga cin ƙwallo shi za ku ci a canza labari.
Nawa kuka ci?
Gaskiya ba za a canza.
Biyar wasa ce.
Alhaji, ai Muhammadu barka. Ai magana an ci mu ka ce kai ka ba ƙwallo, kallon ƙwallo ba ta mata so ba. Kai ba ma dan gaba ba ne muke.
To mamala Ƙwallo biyar ga yanka.
jini yake.
Duk ɗaya kan uku Mu ba ba ta mai
To magana me za a yi?
Alaihi wa alihi. Eh, kai can kuɗi yan uba, shegu yan kwal uba, ba dan su Amina ba, da Allah bai yi ku ba. Sam. Barkanmu da maulidi na iyayen Mustapha. Ran mauludi na iyayen annabi ne ranar iyaye. Ran mauludi na iyayen annabi ne ranar iyaye.
Sai an bai.
Eh, amma dai ai ka san dai irin cin da muka Yo nawa gare ku?
Ƙwallo nawa kuka ci? Ƙwallo nawa kuka ci?
Nawa muka ci ku? Oh?
Wata magana ma da yake wai kofin mu nawa ka sani, champion din mu sha nawa?
Yo sha nawa gare ku?
Ligan mu
Ai ka san dai na gaba ya.
Iyayen annabi ne ranar iyaye. Dole mu gaida iyayen annabi dan su ne kanka.
Ya gaba.
Kullum da ka lura ba su da aiki sai zuwa zuwa yanzu.
Yo ai dama aikin su ne. Kullum ko jiya sun wuce ta nan wurin. Kullum yawo.
Sa ido in ba ku ba ku mutu za su wurin maulidin iyayen annabi.
Maulidin iyayen annabi.
Maulidin iyayen annabi.
Yawa ma ya san su wanda tun jahiliya suka zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutane masu kima, masu daraja, waɗanda suka kawo fiyayyen halitta Muhammad sallallahu Bai zo ba.
Kadda suka wai annabi bai zo Bayan annabi ya zo ba sai suka aka kawo magana.
Abin da ke ban mamaki, abin da ke ban mamaki, abin da ke ban mamaki.
addinin Kai, yaushe aka fara
Sai ka ji suna cewa wai Abu Jahal ana ɗauke mai azaba ranar Litinin wai saboda yayin murna da an haihi annabi. To su kuma da suka haihu su kuma ya ce sai ya kenan.
Wa'anda
Ai su lokacin jahiliya suka
zo addini ba annabi ya zo ya addinin ba.
Aji eh ai shi sun addinin.
An shi Saurara, ku saurare ni in fahimtar da ku.
lokacin ba musulunci.
Ku saurare ni in fahimtar da ku.
Jahiliya period. Kai ko ba za a jahiliya.
Ka taɓa ganin inda dauɗa ta
Ya al'amura.
Me ake ta tattauna ta tattauna?
Wai cewa suke wai iyayen ma'aiki mai tsarki wai
Bayan malam, bakin lokacin zamanin wannan jahiliya aka yi su ba.
Yawa.
Ko ai lokacin ana wutan gumaka ko ba haka ba ne ba.
Ya subhanallah, ya subhanallah, ya subhanallah, ya subhanallah. Ni ai wannan magana ta kashe ni ma ban iya cewa.
Yanzu duk ku saurara.
Iyayen annabi mai tsarki wai ku ce suna wuta saboda
Yanzu kana ji malam, duk ku saurara, wannan duk bata taso ba, duk ba haka ba ne. Yanzu saboda Allah da Annabi, yanzu sai a ce kai iyayenka suna wuta, ya za ka?
Jira, kai yanzu kamar kai sai a ce yanzu misali babanku da mamanku in sun mutu wuta za su. Za ka ji daɗin wannan magana?
Ya za ji daɗi?
To ta yaya za
Ya aljanna ba.
Kai tun yaushe sa da an sa aljanna.
Aljanna da wanda da aka aljanna Wanda ƙarshe ba wanda ya zama
Ku saurara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin shi ne aka yi duniya da lahira, kuma domin shi ne aka yi wuta da aljanna, domin a sa masoyan shi da makiyan shi. To kuma yanzu sai a ce wa'anda suka ɗau cikin shi wata 9 Suka rene shi, suka tarbiyyantar da shi, sai a ce su suna wuta, amma cikin al'umma shi ya ceci wasu suna aljanna. Dan kanka ba sai an ce ma.
Ka kai yanzu kana fatan iyayenka in sun mutu su ce aljanna. Ba ka fatan su ce wuta.
Aljanna ma ne.
Malam Ali, abin da muke
Amma kuma sai ka ce iyayen annabi kuma su suna wuta.
Ko mu dai da muka
Ai su lokacin da suka zo lokacin jahiliya ne.
Ko mu da
Lokacin jahiliya ne, amma tun lokacin iyayen annabi, tun daga Annabi Adamu har zuwa iyayen annabi, su asalin su mai kyau ne, mai tsarki. Sannan kuma su iyayen annabi wasiye ne na Annabi Ibrahim ko a lokacin. So da lokacin suke kula da ɗakin Ka'aba. So da su ne wasiyai ne, abinda ake nufi wasiyai ma su ne ma mataimaka za a ce, ko kuma a ce magadan Annabi Ibrahim. Dan dai kawai babu wani annabi a lokacin sai Annabi Muhammadu da za a aiko, amma da su ma annabawa ne. Kaji yanda abin yake.
To tun lokacin akwai musulunci.
Tun lokacin su tsarkakakku ne.
Ai ni nan da Nan da nake tunani gaba ɗaya tunda aka ce jahiliya kowa kahiri ne babu.
To kuma saurara yanzu.
Ai kaga Allah ba zai ba addini shi ba, dole sai akwai masu gadin shi. Yanzu kaman zamanin da muke ciki yanzu, an ka duba za ka ga akwai mujaddadai waɗanda suke gadin addini yanzu, ba su barin wata ɓarna ta Yawwa.
Yawwa.
Gaskiya magana.
Gaskiya nan da an zo ta kawo tarihi ɗan ba.
Yanzu duk ba wanda
da muka taso cikin tasha. Ai bakin gwalgwado kai yanzu sunan kana dan malam, amma me ka sani mu da muka taso rayuwar talla, rayuwar tasha, mun san wani abu sai kai ka ce yan shi'a ka ɗau abun ga ka dora musu.
Yanzu
To za ka
duk Allah ya kai yau kenan.
Misalin ƙarfe 4 Insha Allah akwai maulidin iyayen annabi da za a yi gidan malam.
Ƙarfe 4.
Wannan ai abu ne Muna zuwa wurin maulidi.
To kuma muna gaita. So muna gaita.
A ni Malam Ali abin da ke
Za a ci abinci. Yanzu ake samun tunan birnin insha Allah. Ai akwai Akwai waja in Allah yadda.
Za a ci abinci. Yanzu mu bara mu samu ɗan bara mu
Allah
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu saurare, kuna tare da tashar Five Stars Production.
Wannan bidiyo da kuka kalla, kun kalle ta ne daga tashar Five Stars Production domin murna da maulidin iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su dai iyayen Annabi ba baki ba ne a gurin ku, iyayen Annabi iyaye ne masu daraja. Allah ba zai samar da abu ba mai kyau kuma ya samar da shi ta tsotsin manza. Tun Annabi Adam iyayen Annabi
Sun fi iyayen kowa daraja. Mu sani cewa iyayen annabi suna da wani muƙami wanda ya zarce na kowa, domin cewa su ne suka samar da tsatso mai girma, ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya kamata mu riƙe wannan ranar, ita ce ranar iyaye, mu kyautata musu, sana kuma mu yi biyayya gare su, sana mu je mu yi addu'o'i ga waɗanda muka rasa.
Wannan saƙo ne daga tashar Alil Kisa'i, jikokin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin kawo muku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, nuni har ma da nishaɗantarwa, musamman abin da ya danganci jikokin manzon Allah, bi ma'ana Ahlul Baiti, Ahlul Kisa'i. Five Stars Production tasha ce ta al'umma masoya Ahlul Baiti, masoya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna jaddada soyayyarmu da biyayyarmu ga iyayen annabi a madadin Five Stars Production.